نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا شاء 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratun Naml. Jiya mun tsaya daidai aya ta 14, haka ne ko? Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 15. Allah ya ce wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Allah ya ce wa laqad ataina Dawuda, kuma lalle mun ba Annabi Dawuda wa Sulaimana da Annabi Sulaimana ilma, mun ba su ilimi. Da da uba ne. Allah ta'ala ya ce kowane cikinsu Allah ya ba shi ilimi, kuma Allah ta'ala ya ba shi ilimi ne mai yawa kuma ilimi mai girma. Shi sa Allah ya ce ilman, ma'ana wani irin ilimi mai tarin yawa mai yawan girma kuma. Wa qala alhamdulillah, kuma su biyun suka ce, kowa cikinsu ya ce alhamdulillahi alladhi faddalana, godiya ta tabbata ga Allah ta'ala wanda ya fifita mu ala kathirin min ibadil mu'minin, akan da yawa daga cikin bayinsa masu imani. Allah ta'ala cikin wannan aya mai girma yana ba mu labari game da abin da ya nema da shi akan bayan shi guda biyu, annabawan shi guda biyu, Annabi Dawuda da ɗan shi Annabi Sulaiman. Amincin Allah ya ƙara tabbata gare su, cewa Allah ta'ala ya masu nemomi manya-manya, ya masu kyaututtuka masu girma, ya haɗa su da siffofi waɗanda suke masu kyau, domin annabta siffa ce daga cikin siffofi mafiya kyawu da Allah ta'ala ya ba ɗan adam. Yi ka annabi zababban Allah wanda Allah yake turo ma mala'ika ya ce ga saƙo ka gaya ma bayina, kasan ba ƙaramar siffa ba ce wannan. Ƙarshen girma kenan, ƙarshen matsayi, ƙarshen ɗaukaka. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yi ka annabi, ba wanda zai cin maka a cikin mutane, babu wanda zai kai matsayinka ko girmanka. Kuma shi annabci zaɓi ne na Allah, Allah ne yake zaɓa wanda ya ga dama. To Allah ta'ala ya ba da labari irin nemomi masu kabri da kyaututtuka masu girma da siffofi kyawawa da abin da Allah ta'ala ya tattara musu na ainihin jin daɗin duniya da lahira. Duka Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Domin kana son ka ji daɗin duniya da lahira, to ka sami ilimin addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Shi kare zai samu ma jin daɗin duniya da kuma jin daɗin lahira. Domin da abin da ka samu ka san Allah ne, don abin da baka samu ba ka san Allah ne, kaga sai ka huta. Duniya dama me yake sa mutane cikin damuwa, me yake sa mutane cikin takaici? Saboda rashin yarda da Allah subhanahu wataala. To dai ilimin duniya babu wani ilimi da zai kulla maka alaka da Ubangiji in ba na addini ba.
Gaskiya ne.
Sauran ilimin muka na ci gaba Na faɗa da duniya sai dai ta gwada ma duniya ne, ta gwada ma yadda za ka samu. In zai gwada ma asara, amma daga wa take ba zai gwada ma daga wa take ba, sai dai gwada ma daga kanka ne ko daga wanda kuke mu'amala. Man kana da ilimin addinin musulunci, ka san ci gaba daga Allah ne, asara ma daga wurin Allah ne. Yawwa. To da haka Allah ta'ala ya hada ma Annabi Suleiman da baban shi Annabi Dawuda jin daɗin duniya da lahira. Kuma Allah subhanahu wataala ya ba su mulki, ya ba su sarauta irin wacce Allah ta'ala bai ba wani masarauci ita ba. Kuma Allah ya ba su zama dangalgal cikakke a cikin duniya, ya ba su ma'ana, ya ba su dama ga mulki, kuma Allah ya ba su dama da ikon Allah sun fi ƙarfin kowa a zamaninsu. Babu wani wanda yake ya yi ƙarfinsu ko yake kiya musu. Sannan Allah subhanahu wataala ya ba su annabta, ya ba su manzanci, ya sanya su annabawa, jagororin addinin musulunci. Duka Allah ya tattara musu gaba ɗaya, ga duniya ga lahira, ga addini ga sarauta, ko ba abin da ya kai daɗin wannan. To shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walaqad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadil mu'minin. Kuma wannan yake nuna cewa ashe idan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya maka baiwa, ya ma kyauta, me ya kamata kai? Godiya ya kamata kai, ka gode ma Allah. Idan Allah ya maka nema, ya baka wani matsayi, ya baka wani abu, to godewa kake. Kuma cikin godiyar ka nuna Allah ya maka, ba kai kama kanka ba. Kaga ba su nuna su suka yi makansu ba, cewa suka yi alladhi faddalana, mun gode ma Allah ta'ala wanda ya fifita mu, ma'ana wanda ya ba mu falala da kyauta, ya samu kaɗara kowa akan bayan shi masu imani. Ashe kaga ita nema in ta zo ba kasaita ake da ita ba, ba takama ake da ita ba, ba kuri ake da ita ba, ba hwariya ake da ita ba. Inna ma ana kaskantar da kai ga Allah, a maida ta zuwa ga Allah subhanahu wataala wanda ya yi ta, a maida mai kayan shi, shi yama kuma ka gode ya maka. To sai ka zamanto daga cikin bayan Allah waɗanda suke na ƙwarai. A rawaito daga Umar ɗan Abdulaziz, sarki daga cikin sarakuna waɗanda aka yi bayan zamanin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wata nema da Allah ta'ala ya yi ma ɗan adam ya gode ma Allah ta'ala a kanta, face sai gode ma Allah ta'ala akan wannan neman ya zamantu ya mafi neman wurin Allah. Ya ce in baka sani ba, ka karanta wannan cikin Alkur'ani mai girma, domin Allah ya ce walaƙad atina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Yace wace nema ce tafi girma da falala kamar nemar da Allah ya ba Annabi Dawuda? Kaga babu ita. Amma da haka nan yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka kenan Ubangiji Allah ta'ala yana son mu yi godiya, yana ƙara mana kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum la adhabi la shadid. Ka tana lokacin da Ubangijinku Allah subhanahu wataala ya shela, ya sanarwa cewa lalle in kuka gode zan ƙara muku. Sadaka godiya tana sa Allah subhanahu wataala ya kare. Kuma ana godiya da baki, ana godiya da harshe, ana godiya da zuciya, ana godiya da gabobi. Zuciya ta yarda cewa babu mai nema sai Allah. Harshe ba ya faɗa da bakin shi, kamar yadda ga sunan sun ce wa qala alhamdulillahi. Sa'an nan kuma ka gode ma Allah subhanahu wataala da gabobinka, ya zamanto duk motsin da gabobinka ke, idanunka da kunnuwanka da bakinka da hannuwanka da kafafuwanka, ba na sabon Allah ba ne. To da abin da za ka yi wanda Allah ne yadda da shi, kenan ka sarrafa wannan nema da Allah subhanahu wataala ya maka abu sami abu sa godiya ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce wa warita Sulaimanu.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ta'ala ce wa waritha Sulaimanu Dawuda, kuma Annabi Dawuda ya ga Annabi Sulaimanu ya gaji Annabi Dawuda. Sulaimanu shine fa'il, Dawuda shine maf'ulun bihi.
Na'am.
Wa waritha Sulaimanu Dawuda, Annabi Sulaimanu ya gaji Annabi Dawuda. Ya gaje shi a cikin mi? Ya gaje shi a cikin mulki da annabta, ba cikin dukiya ba. Domin Annabi Sulaiman ba shi kadai ne daga Annabi Dawuda ba. Annabi Dawuda yana da diya da dama. Saboda haka gadon da ake magana a nan wurin gadon sarauta. Yawwa, shi kuma gadon sarauta Allah ne ke badawa. Yawwa, ba wai yana cikin abin da ka mutu ka bari a zo a raba shi shi ma ba. Kana sarki ka mutu kana da diya 30, saboda haka kowa sarki ne tun da gado ne. Ai ba haka za a yi ba ko? Saboda haka gado ne ake magana na sarauta, cewa ya hau a matsayin baban shi. Sa'an nan kuma ya gaji baban shi a cikin me? A cikin annabta. Kamar yadda baban shi annabi ne, shi ma dan ya zamanto annabi. Muna ganewa ko? To da haka kenan Allah subhanahu wataala ce wa waritha Sulaimanu Dawuda. Wannan shine gado mai albarka. Babban gado kenan wanda daɗin shi ba zai karewa ba. Da haka kenan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa Annabi Sulaiman ya gaji mahaifin shi. Da ya gaje shi, wa qala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqat tayr, ya ce an sanar da mu magana tsuntsaye. Ma'ana Annabi Sulaiman ya ba da labari game da nema da Allah ta'ala ya mashi cikin abin da Allah ya bashi na cikakken mulki da Allah ya bashi, da kuma ainihin samun dama mai girma a cikin ƙasa. Allah subhanahu wataala ma ya hore mashi aljannu da mutane da tsuntsaye, kuma ya zamanto yana gane maganar tsuntsaye da maganar dabbobi ma duka. Wannan wata kyauta ce wanda Allah subhanahu wataala bai ba wani mutum ita daga cikin mutane ba. Saboda haka kenan duk tsuntsun da za a yi kuka, domin su tsuntsaye yayi magana su kuka ce tsakaninsu ko? Ba da haka shi Annabi Sulaiman yana ganewa. In suka yi kukansa yana ganewa, kuma su mai magana domin Allah ya hore mai su. Su mai su yi wannan yana ganewa, su mai magana ga abin da suke so. Ya yi magana da su, su ma su fahimci maganar shi. Wannan baiwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda kuma yake nuna addinin musulunci addini ne da ya kiyaye haƙƙin kowa, hatta tsuntsaye da dabbobi, addini bai yi ba, addini bai ci mutuncinsu ba, ya wulaƙanta su ba, girmama su yi. Akwai labarai da ake ba da cewa a mutane gabanin zamanin Annabi Suleiman, mutane dai suna jin maganar tsuntsaye. Ba haka ba ne. Domin tsuntsaye ba su magana. Kukansu dai shine magana, kuma shine abin da Allah subhanahu wataala ya fahimtar da Annabi Suleiman. Kuma da ce mutane dai suna ganiya, to me bambancin mutane da Annabi Suleiman? Shi kuma Allah ta'ala yana so ya tabbatar da mu'jiza wanda ya ba Annabi Suleiman alaihi salam. Kaga kenan Allah ta'ala yana so ya nuna mu cewa cikin baiwa da abun mamakin da ya gudanar da shi a zamanin Annabi Suleiman, ya sa yana gane maganar tsuntsaye, kuma ya sa su ma suna ganewa su yi magana da shi. Kamar yadda nan za mu gani gaba, Allah ya ce wa tafaqqada at-tayra wa qala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Ya nemi tsuntsu bai gane shi ba, sai ce me yasa ba na ganin tsuntsun al-hudhud, ko ya ɓoye ne? Law a'adibannahu adaban shadida aw la azbahannahu aw la yatiyanni bi sultanin mubin. Famakatha ghayra ba'idin fa qala ahat. Sai ya zauna daga nesa ya ce Na gano abin da baka sani ba. Idan kaga sun yi magana, kuma amma ya tura shi zuwa ga masarautar Sabai domin ya kai mai wani sako. To da haka kenan abin da ake nufi, shi Allah ta'ala ya ba Annabi Suleiman sanin magana tsuntsaye, kamar yadda ya ce ullimna mantiqat tayri, an sanar da mu magana tsuntsaye. Saboda haka kenan shine Allah ta'ala ya ba wannan kyauta, Allah ya ma wannan baiwa, Allah subhanahu wataala ya bashi wannan mu'jiza. Dama mu'jiza shine abin da yake abin mamaki, abin da a tunani bai yiwa. Ne kana iya fahimtar tsuntsu ga abin da yake so, amma ba kullum ba, kuma ba za ka yi mai magana ba kai tsaye ya gane ka ba. Wanda yake rayuwa tare da dabbobi ko tsuntsaye yana iya yin haka cikin rayuwar shi, amma ba tare da ya magana ba, kawai da yanayi yake kallo. Shi kuma wannan su yi magana ne, magana ake gaba da gaba. In sun yi kukan, Annabi Suleiman ya fahimci me suka faɗi, shi ma ya yi magana su fahimci me ya faɗi. Kaga wannan mu'jiza ce. Mu'jiza dama shine wato wani al'amari da Allah yake gudanar da shi ga wani annabi daga cikin annabawa, wanda yake haɗe da tahaddi, yana haɗe da ƙalubale, cewa wanda bai yarda ba in ya isa ya irin shi. Allah ya samu dace. Ya ce wa utina min kulli shay, kuma an ba mu daga dukkan komi, ma'ana daga dukkan abin da sarauta ke buƙata zuwa gare shi, to duka Allah ya ba mu. Ma'ana an ba mu wasu abubuwa ma daban-daban. Kaga nan wurin Allah ta'ala bai faɗi korewa aljannin da aka mashi ba, bai faɗi iska ba. Sakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Da Allah subhanahu wataala nan bai faɗi ba, sai ya ce wa utina min kulli shay'in, an ba mu daga dukkan komi. To duka Allah ta'ala ya hori ma Annabi Sulaiman. Wa li Sulaiman ar-riha asifatan tajri bi amri ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alimin. Wa min ash-shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalika wa kunna lahum hafizin. Duka Allah ta'ala ya ba Annabi Sulaiman. Iska ce ga ta nan, wuduha shahrun wa rawahuha shahr. Tahiyyar ta sahi in bisa abin hawa ne sai an yi wata ɗaya, tahiyya ta marice ma haka nan, iska kawai sai ta ɗauki Annabi Suleiman, wu kawai sai ta kai shi.
Allahu akbar.
To duka Annabi Suleiman yana magana cewa ullimna, an sanar da mu. Waye sanar da shi? Allah. Wa utina, an ba mu. Waye bashi? Allah. Allah subhanahu wataala shine mai ilmantarwa kuma shine mai bayarwa.
Na'am, gaskiya ne.
Inna hadha, lalle wannan, Annabi Suleiman ya ce lahuwal fadlul mubin, lalle shine falala wadda take bayyananniya, ita ce kyauta wadda ta bayyana kalala. Allah subhanahu wataala ya baka irin wannan abu wanda ba kowa ya same shi ba. Sai Allah ya ce wa hushira.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل، قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah ta'ala ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu, kuma an tattaro ma Annabi Sulaiman rundunonin shi, min aljinni, daga cikin aljannu, wal insi, da mutane, wat tayri, da tsuntsaye, wa hum yuzaun, ga su nan ana kore da su, an taho da su, ana tsare da su, kowane gungu da shugaban shi, kowane mutane da jagoransu, aljannu da jagoransu, tsuntsaye haka, sauran duk halittu gaba ɗaya an taho. Kaji wata irin sarauta! Ba mutane ne kadai ba, da aljannu, ba aljannu da mutane kadai ba, da tsuntsaye da an taho da su, ana kakkange su, Irin yadda wato taron sarki ya taho, jama'ar sarki, rundunar sarki sun taho, za ka ga akwai waɗanda suke gehe suna ƙoƙarin tattara mutane kan mutane su yi ta daga cikin tahiyar da ake yi. Shi ne ma'anan fahim yuza'un. Yawa, ana kame na farko daga na ƙarshe, ana tattarewa don kan wani ya ɓata tsarin da ake cikin shi. Ana ta yi a cikin tsari kan wasu shiga cikin wasu. Fahim yuza'un. Ana nan, ana nan, Allah ta'ala ce hatta idza atau ala wadin namli, har lokacin da suka zo akan wani kwari na tururuwa, ma'ana ramin turuwa. Lokacin da Annabi Sulaiman ya zo za ya wucewa wannan rami na turuwa da wanda yake tare da shi daga cikin waɗannan rundunoni din da waɗannan sojojin nashi. Qalat namlatun, sai wata tururuwa daga cikin turuwa ta ce, ya ayyuhan namlu, ta ce ya ku taron turwa. Annamlu da yawa kenan, guda dai kuma namlatu. Ya ayyuhan namlu, ta ce ya ku taron turwa, udkhulu masakinakum, ku shiga cikin ɗakunanku. La yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaiman ya zo ya tattake ku, ya kakkarya ku, ya hallaka ku, wa hum la yash'urun, alali kuma su ban sani ba. Saboda mi? Taron sarki ya taho, mutum da ya ma ya taho bai ga turuwa ba, balle taron sarki. Haka ba za a gan ku ba. Akwai riwaya da aka yi daga Alhassan cewa wannan turuwa din wadda ta yi magana sunanta Haras, kuma ita daga wata kabila ce da ake ce ma Banu Shisan, cewa kuma ita wannan turuwa gurguwa ce. Kuma an ce turo ba irin turuwar da ka sani ba wace, katuwa ce. To amma su ma na san mutanen zamanin su ma katta ne. Ba an ce girmanta gwargwadon girman kura ne, katuwa ce, turuwa ce. Saboda ka ita ta yi magana, abinda yake nuna cewa su ma turuwa haka ɗin ne al'umma ce kamar yadda mu ma muke al'umma. Su ma suna da tsari, suna da gangami, suna da sanarwa, akwai shela. Idan an ga wani abu wanda ba yarda da shi ba na iya magana. Suna da shugabanni, suna da dogarai, suna da abin nan ma'aikata, suna da kowa. Akwai talakawa cikinsu, akwai mawadata, akwai manya cikinsu, akwai kankana, kuma kowa da aikin shi. Yadda kake ganin su ɗin nan suna ta kai da kawo, aiki ne suke ma kansu. Ai kaga aikin ba tsayawa. Haka zaka wasu na shiga, wasu na hita, wasu na ɗaukowa, wasu na maida, haka ana ta yi. Dirar da suka hito suna tara ma kansu abincin da za su dadewa suna ci. Yasa da ka aje dan hacin ka sai ga in baka yi hankali ba, in suna kusa sai ga suna neman lalabe maka shi, kuma su yi ƙasa da shi, ka rasa inda suka yi da shi. Da haka sai ta yi sanarwa ta ce kai tururuwi. Ita tunaninta Annabi Suleimanu bai ganta ba, kuma Annabi Suleimanu ma bai gansu ba, saboda haka zai tattake su ya kakkarya su duk ya hallaka su gaba ɗaya. Ta ce ai maza a yi ƙasa. Tana ganin kamar mi, kamar an kawo musu hari ne, ana so a hallaka su. Shi kenan fatabassama dhahika.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Fatabassama dhahika, Allah ta'ala ce sai Annabi Suleiman ya yi murmushi a halin dariya. Fatabassama dhahika, ya yi murmushi alhali kuma dariya ce.
Ma'ana su annaba dariya su murmushi ce, su ba su dariya. Dariya irin wannan dariya ita ce wanda za a kyalkyecewa ta kyalkyalkyalkyalkyal a yi ta yi, to su ba sai dai su yi murmushi. Fatabassama dahikan min qawliha, sai ya murmushi yana mai dariya daga maganarta. Saboda dariya ta ƙananan mutane ce, ba ta manyan mutane ba ce. Babban mutum bai dariya, sai dai murmushi. Amma ko ba za ka gan shi kullum tukun-tukun ba, ba za ka gan shi kullum cikin a murmushi dai kullum cikin walwala yake. Amma dai ya kyalkyace da dariya ya kahkaha wannan mai kahkaha kai tai bai. Ga mutum na neman faɗuwa saboda dariya, ko kuma mutane su wuce su zanki jin ƙarar muryarka kamar doruna kana na bam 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 kana dariya. Wannan duk ba halin annabawa ba ne. Amma kai ba laifi tun da kai da ma ba annaba ba ne, kyalkace da dariya ka je kai ta. Su dai ba shi. Ubangiji Allah ta'ala ya ce fatabassama dahikan min qawliha, sai ya murmushi yana dariya wannan magana da wannan turwa ta yi. Wa qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji na Allah, auzi'ni, ya ce Allah kai mana ilhama, ka tusa mani an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode ma ni'marka wadda kai mani. Ka kai mana ilhama duk lokacin da kai mana ni'ima, ka sanar da ni in gode maka akan wannan ni'ima din. Wala walidayya, kuma Allah subhanahu wataala ka mana ilhama in gode ma ni'imar da kai akan mahaifana guda biyu. Shi kaga mutum duk matsayin shi, duk ɗaukakar shi, har yanzu dai yana kallon shi da ne da aka haifa. Kuma wajibi ne ya sauke wannan nauyi na haƙƙin uwaye a kan shi. Gashi ya kai sarki, ya kai annabi, amma kuma yana cewa wa ala walidayya, Allah ka taimake ni in gode ma nemar da kai akan mahaifana. Ma'ana tarbiyya da horo da kyakkyawan ladabtarwa da iyayena suka bani, in gode musu wannan abin da kai mani. Shi kaga da girman ka da matsayin ka da yadda ka kai wani, ka kai wani ne, kai mai matsayi kaza, to ai yanzu dai kai ɗa ne, uwayenka suna bin ka bashi na kyautatawa gare su, na ladabi da biyayya gare su, na saka masu ko kuma ƙoƙarin kwatanta alherin da suka yi maka. Domin dan matsayin da zaka samu ka kai matsayin annabi, to amma gashi kuma yana cewa mi in gode ma uwayena. Wa an amala salihan tardahu, kuma Allah ta'ala ka cusa mani ga mana ilhama in yi aiki mai kyau wanda ka yarda da shi. Kaga shi kan sha annabi Dawud alaihi salam yana cewa in aikata aikin da Allah yake so, wanda Allah yake yarda da shi, wanda yake nuna cewa da aikin da mutum ya wanda Allah ta'ala bai sa shi ba, to bai da lada kai shi. Duk aikin da kai wanda Allah subhanahu wataala bai baka umarni ba, to wahalar banza ce zaka yi. Allah ba zai karɓa gare ka ba dan bai sa ka ba, ko ba haka ba? Yawa, sai ka yi aikin da Allah ta'ala yake yarda da shi kuma yake wato san shi, sa'an nan Allah subhanahu wataala zai baka lada. Kamar mutum ne ka aje motan ka kawai ka yi to sai ka iskiya mai wanka, kuma kai baka sa shi ba, ya wanki yana ta shashahe mashi, shi kenan ka ce da Allah ba nuri ne, ya ce ba ganin gyara nake ma, za ka biya shi? Ba ka sa shi ba saboda Allah ya sa aljihunka. Ya sani dala 50 ce ka zo nema nan gidan a baka ka ƙara mai, ba ka samu ba ka hito. To ya ne za a yi? Shi kuma ya wanke ma moto, kuma me yake so? Ka biya shi. Fara Allah da mi za ka biya shi? To kaga baka sa shi ba. Da za ka shiga ya ce da Allah motar nan na ga yayi dauda, kuma ni wanki aiki na ne, in wanke ma shi. Shikenan. Ce a kaka wanki. Me yasa? Saboda ba ni da komi, mai ma ne ya kare motan ka gana tsaya nan ko gidan.
Haka neman na mai zani nan cikin gidan, ba magana a wanke mana moto nake ba. To amma kawai sai ya wanke maka, haka baka sa shi ba, ko ina aka je ba da gaskiya. Yawwa, saboda kai ba wurin wanki ka kai shi ba, ko gida ka aje ka shiga ka hito, shi kuma ya wanki, to dan me za ka biyan shi? To haka aikin Allah subhanahu wataala yake. Allah ta'ala yana biyan bawa aikin da Allah ya sanya shi. Shi yasa Annabi Sulaiman ya ce wa an amala salihan tardahu. Sai Allah ta'ala ya ce wa adkhilni bi rahmatika, kuma Allah ta'ala ka shigar da ni saboda rahmarka, albarkacin rahmarka, dan rahmarka ya Allah. Wannan tawassuli ne da rahma Allah. Wa adkhilni bi rahmatika, Allah ka sanya ni da rahmarka fi ibadika salihin, a cikin bayinka waɗanda suke nagari. Ma'ana idan ka karɓi rayuwata, to Allah ta'ala ka riskar da ni da bayinka waɗanda suke na ƙwarai, ka riskar da ni da jama'a mafi ɗaukaka daga cikin masoyanka, kamar yadda Annabi Ibrahim shi ma ya ce wa alhiqni bis salihin, Allah ka riskar da ni da ainihin bayinka na ƙwarai. Haka ma Annabi Yusuf alaihi salam shi ma ya ce wa alhiqni bis salihin, Allah ta'ala ka riskar da ni da bayinka na ƙwarai. Kaga mutunan kirki har kullum kuma ƙoƙari yake zamanto cikin mutanen kirki. Bayan Allah ne zababbi na Allah, amma suna cewa Allah ya shigar da su a cikin na ƙwarai irinsu. To saboda haka in kana na ƙwarai to kai ƙoƙari ka zamanto tare da mutanen ƙwarai. Allah ya bar mu tare da mutanen ƙwarai. Amin. Sai Allah ta'ala ya ce wa tafaqqada at-tayra.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Allah ta'ala ya ce wa tafaqqada at-tayra, to kuma sai Annabi Suleiman ya nemi tsuntsu. Wa qala, sai ya ce mali la ara al-hudhuda, ya ce me yasa ne ba da ganin tsuntsun al-hudhud? Tsuntsun al-hudhud wani iri ne? Wani irin kala ne? Faƙala maliya la ara al-hudhuda, ya ce me yasa ba da ganin al-hudhud? Am kana min al-ghaibin, koko ya kasance daga cikin waɗanda suka ɓuya. Mujahid da Sa'id dan Jubair da waninsu sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas da wani Abdullahi dan Abbas cewa alhudhudu ya kasance injinar ne na Annabi Suleiman. Shi ne wanda yake nuna ma Annabi Suleiman inda ruwa suke. Idan Annabi Suleiman yana cikin daji, ƙungurmin daji na Sahara, to shi zai neme shi. Idan ya nemi ruwa to zai gwada mai inda ruwa suke a makwantan ƙasa. Shi zai gwada ma Annabi Suleiman cewa ga inda ruwa suke. Kamar yadda mutum yake ganin bayyanannen abu a kan doron ƙasa, shi kuma alhudu-hudu shi ba zai gami, zai ga ruwa. Kuma Allah ta'ala ya ba shi hikiman ya san nisan wannan ruwan. Idan shi ya kaya gwadi, shi muhandis ne, injinar ne, da larabci shi ake ce ma muhandis. To in ya gwada mai shi kenan, shi kuma Annabi Suleiman sai ya nemo aljannu ya ce ku zo ku haƙo ruwa, ku zo ku tono mana ruwa nan wurin, alhudhud ya gwadi. Da haka haka za a ɗebo ruwa daga wannan wurin da alhudhud ya gwadi. Wata rana aka ce Annabi Suleiman alayhi salam ya sauka wani wuri a wani daji, irin dajin da in ya zanna yana cewa tsuntsu ya gwada mai ruwa, je ka nemo mu inda ruwa suke. To kuma aiki ne na iska, ka san da an ga ruwan ba wani ɗaukar lokaci za a yi ba, aiki ne na aljannu, dandanan ne, nan take ne, aiki da cikawa ne kawai, ba sai an ɗauki duk kwana da kwanaki ana ta tono ba.
Mutane na jin kishirwa, take ne za a tono ruwan, take za a gyara su kawai a sha. To da ya sauka wannan wuri sai ne ma alhudu-hudu domin ya nemo mai inda ruwa yake, bai gan shi ba. Shine Allah subhanahu wataala sai ya ce faqala maliya la ara alhudhuda. Ashe neman tsuntsun alhudhudu din ma da yayi, ya neme shi ne saboda mi? Saboda ya nemo mai ruwa. Faqala sai ce mali la ara alhudhuda am kana min alghaibina. Me yasa ba na ganin tsuntsun alhudhudu? Ko dai yana daga cikin waɗanda suka ɓoye, suka ƙi zauwa fada domin su yi aiki. Na'am.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Allah ta'ala ya ce Annabi Suleiman ya ce la'u'adhibannahu, lalle sai na azabtar da shi azaban shadida, azaba mai tsanani, aw la azbahannahu, ko kuma sai na yanke shi. Alhudu an ce naman shi baki ne ko? Ba ya taba ganin naman shi? Wa ya taba gani? Na? Tsuntsu ne mai baiwa, shi yasa mutanen da suka zangi amfani da shi wurin maganin har da Ƙur'ani, da tsada ke sai da shi. Kuma wallahu alam, watakila wato abin nan guri na cika, watakila ana samun ƙur'anin yasa mutane suka dage suke ta yi. To ya ce lalle sai na azabtar da shi azaba mai tsanani ko kuma sai na yanka shi. Aula ya tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma a lalle sai ya zo mana da wata hujja bayyananniya cewa ga abin da ya riƙe shi, ga abin da ya ta yi. Don babu wata hujja, an babu wani dalili, to ba abin da zai hana mai azaba, ko a daure shi a gana mai wahala, ko kuma a yanke shi ma a hallaka shi gaba ɗaya. In ba haka ba to zo da wata kwakwarar hujja cewa ga abin da ya sa ya makara ana neman shi ba a gan shi ba. Shikenan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce fa makatha ghayra ba'id. Shikenan alhudu da ya zo sai zanna ba nisa ba, bai nisa ba. A wata kira'a fa makutha ghayra ba'id, sai ya zamna ba nisa ba. Fa qala sai ce ahattu, ya ce na kewaye, na zagaye, bima lam tuhit bihi, da abin da baka zagaye da sanin shi ba. Waje tuka, kuma na zo maka, min saba'in, daga saba'i, binaba'in, da wani labari yaqin, wanda yake labari ne wanda yake na yaqini, na gaskiya. Gaji abin da ya hana ni zuwa da wuri haka neme ni baka ganni ba, wurin yawo da ya kai ni naje na gano wata masarauta wadda take da wani irin sarki ko wata irin sarauniya mai girma. Yace inni wajadtu imra'atan tamlikuhum.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Yace inni wajadtu imra'atan, lalle ni na samu wata mace, tamlikuhum, tana mallakar su, tana masa sarauta. Wa utiyat min kulli shay'in, kuma an bata ita ma daga dukkan komi, kamar yanda wato kai ma kai addu'a kace Allah ya baka komi, to ita ma an bata dukkan komi da sarki ke buƙata. Wala arshun azim, kuma tana da gado babba.
Tana da gadon sarauta wanda yake katon gado ne. Yace saboda haka dai na maka gane gane. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishams.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل. وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Yace wajadtuha, na same ta, wa qaumaha, da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna faɗuwa suna yin sujada ga rana ba ga Allah ba. Alhudhud malami ne, nasari ne, ya san Allah, ya san girman Allah, ya san Allah ta'ala bai da abokin tarayya.
نعم.
Ga yana faɗin laihinsu cewa daga ciki suna ba su gaida Allah sai dai su gaida rana, suna yin sujada ga rana ba ga Allah subhanahu wata'ala ba. Shi kuma Allah sujada ta yi ce shi kadai, ba a yi ma kowa sujada sai Allah. Allah subhanahu wata'ala ce la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kakka ba da kai sujada ga rana ko kuma ga wata, ba kai sujada ga Allah wanda ya halicci rana da wata, inda Allah kake bauta. To kaga alhudhud masanin tauhidi ne, ya san tauhidul uluhiyya, ya san cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. Domin almajirin Annabi Suleiman ne, tare da annabi yake. Annabi kana tare da shi ya ba shirka. Annabi ya fi kowa wada da shirka, ya fi kowa kyamu shirka, ya fi kowa gudun shirka. Annabi ba yadda za a kai shirka ya ƙyale ka, ba yadda za a kai abin da ma zai kai ga shirka ya shiru, to ya faɗakar da kai. Haka duk annabawa suke gaba ɗaya. To kaga duk wanda yake kusa da su dole ya koyi karatu a wurinsu, dole ya koyi abin da suke so, kuma dole ya koyi kyaman abin da suke kyama. Ya ce wa zayyana lahum shaytanu amalahum, shaidan kuma ya ƙawata musu ayyukansu, ya nuna musu ayyukan ga sunan masu kyawu ne. In ba haka ba ya za ka zanki faɗuwa kana gaida rana?
نعم.
In ba dan kawatarwa shaidan ba, rana ka tsaya kana gaida ta, kana duka, kana kai goshinka ƙasa, sai saboda shaidan ya ƙawata maka aiki, ya nuna ma aiki ne mai kyau. In ba haka ba ita bauta ba a karɓar ta haka nan kawai, ana karɓar ta ne daga malamai. Mutum ba zai koya ma kanshi ibada ba, yawwa, sai dai ya samo ta wurin malamai. Da haka ba daidai ba ne sun bi ma shaidan sun zo suna duka ma rana suna gaida ta, fasadda humani sabili, sai shaidan din ya zo ya hana su daga bin hanya Allah subhanahu wataala. Ba mu la ya taduna, ya ce to su ba su shirewa, ba su gane gaskiya ba. Da sun gane gaskiya to da sun tsaya su bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, su mai sujada ba su farana ba. Yace Allah yasjudu lillah.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Yace Allah yasjudu lillahi, dan menene ba su yi sujada ga Allah subhanahu wataala ba? Alladhi yukhrijul khaba, Allah subhanahu wataala wanda yake fitar da dukkan wani boyayyen abin da yake cikin ƙasa ko kuma cikin sama. Alkhaba shine abin da ya boyu, boyayyen abu kamar ƙwaya, ƙwayar ƙasa, ƙwayan hatsi ko dawa ko abin nan, binne taki, boyayya ce. To wa ke fiddo ta? Allah subhanahu wataala. Fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, haka ma a cikin ƙasai. Ubangiji Allah subhanahu wataala shine wanda yake fitar da waɗannan ƙwayoyi. Ba na Allah ta'ala wanda yake da rububiyya, wanda yake da kabalallin ayyuka, ba shi ya kamata a yi masujada ba? Ya kamata a masujada saboda yana da abin da ya yi. Shi kuma rana shi ya yi ta. To don me za ka barin babba ka kama ƙarami?
Gaskiya ne.
Shi.
Shi Allah subhanahu wataala shi ya kawo kowa duniya, kuma shi ne yake fitar da duk tsirran ƙasa gaba ɗaya, kuma shi ke fitar da duk wani arziki da yake cikin ƙasa, duk wani ruwa da duk wani abin amfani da zai fita domin mutane su amfana da shi. Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ne yake fitar da shi. Wa ya'lamu ma tukhfuna, kuma Allah subhanahu wataala shi ne wanda ya san abin da kuke ɓoyewa, wa ma tulinuna, da kuma abin da kuke bayyanawa. Mana da abin da bayi ke ɓoye shi da abin da bayi suke bayyanawa na maganganu da ayyuka, dukkan shi Allah subhanahu wataala ya san shi. Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Allah ta'ala ya ce duka ɗaya ne, daidai ne a wurin Allah wanda ya bayyana magana cikin ku da wanda ya ɓoye. Da duk wanda ya bayyana a wurin Allah da wanda ya ɓoye duka Allah subhanahu wataala ya sani. Wa sirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Kuma Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah ya ce da abin da zukata ke ɓoyewa ba Allah subhanahu wataala ya san shi. To Allah da ya san wannan, ya san cikinka da waje, ya san da abin da za ka yi tun baka aikata ba, ba shi ya kamata ka bauta ba? Shi ya kamata ka bauta ma, shi ya kamata ka kadaita da ibada, ba wai ka je kana bautar wani Allah subhanahu wataala ba wanda tauyayye ne na ƙasashe ne ba. Sai Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Allahu la ilaha, ya ce kuma shi Allah subhanahu wataala shine Allah wanda babu abin bauta da gaskiya illa huwa sai shi. Shi Allah din dai to babu abin bauta da gaskiya sai shi, wanda ya san boyayyen abu da bayyanannen abu. Rabbul arshil azim, kuma Allah subhanahu wataala shi ne mai al'arshi wanda yake babban al'arshi. Al'arshin Allah subhanahu wataala mai girma ne. An ce al'arshin Allah shine mafi girman halittun Allah gaba ɗaya. Ya yi sama da ƙasa, ya yi duniya girma su ba iyaka, so adadin da babu wanda ya san girman sai Allah. Duk duniya gaba ɗaya da za a ɗauke ta gaba ɗaya, hada kursiyu wanda aka ce wasu ya kursiyu samawati wal arda, hada shi da za a ɗauka gaba ɗaya a jefa a cikin al'arshin Allah, to da kamar ka ɗauki dala ce ka jefo a cikin hilin masallacin nan, duniya gaba ɗayanta. Saboda mi? Saboda girman al'arshi. La ilaha illa huwa rabbul arshi al'azim, ubangijin al'arshi wanda yake babba. Nan al'azim wa ake siffantawa, Allah ko al'arshi? Saboda mi? Me yasa al'arshi? To in kace saboda Allah la ilaha illa huwa kenan Allah ne ake kamantawa kenan, ba al'arshin ba. Me yasa ya zamanto al'arshi ake kamantawa ko Allah ake kamantawa nan? Al'azim wani irin wasali ke gare shi? Wasalin sama ko ƙasa?
Ƙasa.
To shikenan. Al'arshi me ke gare shi?
Shi ma.
Sadaka al'arshi ake kamantawa. Rabbul arshi al'azimi, mai al'arshi, wani al'arshi? Al'arshi mai girma. Shi da ma Allah mai girma ne, sananne ne ai. Allah shi ba al'arshi girma. To da haka al'arshin ake magana, shi ne al'arshin babba. Dama shi Allah al'aliyul azimu ne, al'aliyul kabiri ne, Allah maɗaukaki ne mai girma, Allah mai ɗaukaka ne, babba ne Allah subhanahu wataala, girman da ya dace da matsayin shi. Shikenan bayan alhudu-hudu ya gaya ma Annabi Suleiman irin abubuwan da ya gano, shine Annabi Suleiman ya ce qala sananzuru.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Annabi Suleiman, Allah ta'ala ya ce qala, ya ce sanan guru, za mu diba mu gani. Asadaqta, shin kai gaskiya cikin abin da ka faɗa? Am kunta min alkadibin, ko kana daga cikin masu ƙarya? Za mu yi bincike mu gani. Idhab bi kitabi hada, ka tafi da wannan wasiƙar tau. Fa alqihi ilaihim, ka je ba ta wurin su. Thumma tawalla anhum, sa'an nan ka juya ka ba su baya. Fanzur, ka diba ka gani, ma za yarji'un, me za su maidowa, me za su cewa, wace magana za su bayan sun karanta abin da na rubuta cikin wannan wasiƙa. To a nan ne za mu gano cewa ka gaya mu sako daidai ko kuskure, domin maganar da za ni musu dole ne sai sun tsaya sun tattauna a kanta, kuma dole ne sai sun nemi wato ba mu amsarta. A nan za ni gane wannan masarauta da kake magana akwai ta ko babu ita. Saboda haka ga wasiƙa, ka da ita. Shikenan sai alhudu da ya ɗauki wasiƙa ya tafi da ita. Yana zuwa sai ya jefa masu. Shi da Allah ta'ala ya ce qalat ya ayyuhal mala'u.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Qalat, tace ya ayyuhal mala'u, tace ya ku jama'a, ya ku fadawana, inni ulqiya ilayya, lalle ni an miko mana, an jebo mana kitabun karim, wata wasiƙa mai daraja. Wasiƙan an rubuta innahu min Sulaimana, lalle ta daga Sulaimana ne. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma lalle wasiƙan da sunan Allah ne mai yawan rahama mai yawan jin kai. Allah ta'alu alayya, cewa kada ku mana girman kai, kada ku nuna mana kasaita da isa. Wa tuni muslimina, ku zo mana kuna musulmi. Kawai abin da aka rubuta cikin wasiƙa kenan. Na ji labarin ku, ma'ana kamar Annabi Suleiman ina cewa na ji labarin masarautar ku, an zo an gaya mana yadda take, to ina fatan kun bani haɗin kai kuma. Kuma ku zo wurina kuna masu mika wuya ga addinin Allah subhanahu wataala. Ina kiran ku zuwa ga addinin musulunci. Ba wai abu ne irin na sarauta ba, ba abu ne irin na sarakunan da shugabannin duniya na zalunci ba, wanda kawai da ƙarfi da yaji kuma kiran ka ne za a zo a wulaƙanta ka, a kaskanta ka. A'a, ba irin shi ba. Ku zo ku musulunta, ku shiga addinin mu kawai, ku miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, domin mu sarakuna ne, annaba da Allah ya turo mu zuwa ga duniya, mu kira mutane zuwa ga addinin Allah. Da haka kenan kawai wani girman ka ya same ku, ku riƙe sarautar ku, amma ku zo kuna musulmi. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure, Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu gyara.
Amin.
Wallahu ta'ala alam. Na'am.